Mutanen 187 da aka ceton sun dai iso helikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara cikin mummunan yanayi da ke bayyana irin halin ƙunci, yunwa da kuma gwale-gwalen da suka sha tsawon lokacin da suka yi a hannun 'yan bindiga. Bayan Allah, mafi yawanci mata da ƙananan yara waɗanda a ƙarara suke cikin mawuyacin hali, su ne da rukuni na baya-bayan nan da suka samu 'yanci sanadiyar faɗi tashin da jami'an tsaro ke ci gaba da yi da manufar samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Da dama daga cikin su dai sun fito ne daga garuruwan Gora, Rini da Shinkafi da ke nan jihar Zamfara, yayin da ragowar 'yan asalin ƙaramar hukumar Sabon Birni ne da ke can cikin jihar Sokoto. Kwamishinan da 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ayuba Elkana, wanda ya hannunta su ga gwamnatin jiha, ya ce an samu nasarar ceto su ne daga dajin Tsibiri da ke yankin ƙaramar hukumar Maradun sanadiyar wani sintiri na musamman da jami'an tsaro suka gudanar a yankin. CP Elkana ya bace matsin lamba da 'yan bindigar ke ci gaba da fuskanta daga jami'an tsaro da kuma katse layukan sadarwa da hanyoyin kai musu abinci da sauran ababen bukatu na ci gaba da yin tasirin da ake buƙata. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Ɗan Isa, shi ne ya karɓi mutanen a madadin gwamnatin jiha.
Mai girma gwamnan jihar Zamfara, a Dr. Honorable Muhammad Bello Matawallen Maradun, yana jinjina ma dukkan wa'anda suka sa hannu suka taimaka wajen samun wannan nasara. Ku kuma da aka kuɓutar, muna son ku ɗauki wannan matsayin jarabawa daga Allah, kuma Allah ya ba ku dama ikon cinta tunda kuka yi haƙuri har zuwa wannan lokaci. Kuma insha Allah muna tabbatar maku da dukkan al'ummar da suke wannan wuri cewa gwamnati za ta iya ƙoƙarinta ta kula da ku har lokacin da aka hannunta ku ga 'yan uwanku.
Baya ga matsananciyar yunwa da suke fama da ita, da dama daga cikin mutanen da aka ceton a ƙarara suna fuskantar matsalolin rashin lafiya daban-daban da ke matuƙar buƙatar kulawar gaugawa, abin da gwamnatin jihar Zamfara ta ce za a ba su kafin hannunta su ga iyalansu. Jamilu Ibrahim Gusau.